Shi ne abin da ake nufi da wannan. To bayan shi sai malai ya ce mana wannan ruqa ɗin nau'i biyu ne, ruqya nau'i biyu ne. Ya ce annawul awwal, nau'i na farko, ma kana khaliyan min shirk, abin nan ruqya wadda ta wofinta daga shirka da Allah, ruqya wadda ta nisanta daga shirka da Allah, ruqyar da babu shirka da Allah a cikinta. Wace iri ce ruqyar da yake babu shirka da Allah cikinta? Malam ya ce bi an yuqra'a 'ala al-marid shay'un min al-Qur'an, shine abin nan a karanta ma mara lafiya wani abu na ayoyin Qur'ani, aw yu'awwadha bi asma'illahi wa sifatihi, ko kuma a nema mara lafiya ɗin tsari, kariya da sunayen Allah da sifofin shi. Ya ce fa hada mubahun, da irin wannan ruqya halattatta ce. لأن النبي صلى الله عليه وسلم قد رقى وأمر بالرقية وأجازها. Yace domin annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi ruqya shi da kanshi, wa amara bi ruqya, kuma ya yi umarni da yin ruqya, sannan wa ajazaha, kuma ya halatta ta, ya halatta yin ruqya. Kaga abubuwa ya yi umarni kuma an yi, ya halatta. To kaji abin da ya sa malam ya ce maka wannan nau'i jaiz, ya halatta irin wannan nau'i na ruqya. Annabi ya yi, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam in iyalan shi ba su da lafiya, mata ne ko ɗiyan shi, to ya kai musu ruqya, yakan karanta musu wani abu a Qur'ani ko addu'o'i, ya tofa ya shafa musu ga jiki. Wani lokaci kuma yana aza hannu ne ga jikinsu, yana karantawa yana shafawa. Akwai wanda ake yi ana aza hannu ga jiki ana karantawa ana shafa jikin mara lafiya. Akwai wanda yi ake yi a tofa jikin mara lafiya a shafe. Akwai wanda yi yake yi ga ruwa, ya tara ruwa ga baki ne yana karantawa, tururi na baki ne yana shiga cikin ruwa ya bayar a sha. Da ya ce wa amara bin ruqya, ya yi umarni da yin ruqya. Haka ɗin ne daga cikin umarnin da ya wani lokaci bayan Ja'far ɗan Abdul Muttalib, abin nan ɗan Abu Talib, yayan Sayyidina Ali, ya rasu ya yi shahada. Can wani lokaci sai ga ɗiyan shi sun rami, sun koma da ga suna wasu iri, sun shige gashi. Ya ce a yi musu ruƙuya, a karanta musu Alƙur'ani. Ka gani? To sannan da mala ya ce wa ajazaha, kuma aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta. Shi ma irin wannan ya faru mana da misali. Wasu daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi tafiya, guzurinsu ya ƙare, suka sauka ko sun ka yadda zango a wani gari cikin garuruwa. Sun ka nemi mutanen garin su taimaka musu da abincin da baƙi za su ci, abincin da matafiya za su ci. Guzurinsu ya ƙare aka kira. Sai suka koma bayan gari, sun kai zaman da su bakin daji. Ana nan sai ga sarkin gari kunama ta harbe shi. An kare sai da za a kaci a je wajen mutanen nan ko suna da wani abin da za su yi na ba sarki taimako. Da an ka zo aka same su, ɗaya daga cikinsu ya ce lallai akwai abin da za su yi, amma sai an yi jinga, sai an biya su, sai an ba su abin da za su abin nan, sai an ba su sakamakon wannan aiki. Tun da kaga mabukata ne, za su yi da sharaɗi sai an biya su. An kai wannan da su kuma suka shi sahabin ya karanta suratul Fatiha har sau bakwai.
Ya tofa mai inda kunama ta harbe shi. Shi kenan sai dai ya daina jin raɗaɗi da zogi. Sai aka ba su daga cikin bisashe. Amma dai ba su ce ba, sai suka ce to yanzu kamata mu ce mu gaya ma annabi abin da muka yi da abin da muka amsa, in har ya ce muna mu ci shi kenan, kuma ce a to shi kenan. Suka je suka gaya ma annabi ga abin da ya faru da su a yanayin tafiya. Gashi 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 har an kai da sun yi kaza kuma an ba su kaza. Sai annabi ya ce musu, ya ce wannan sabin waye sanar da kai cewa ita suratul Fatiha ana yin ruƙuya da ita? Sai ce mai abin yayi. Ya ce akwai wani abu da ya saura gare ku na abin da aka ba ku nima a san? Ya ce ya mai saura. Kaga annabi ya yi ya halatta. Yawa sun an shi wannan saboda suna da buƙata. An ƙi tarbansu, sun nemi a yi musu wani abu, guzurin su ya ƙare a tafi. Sai Allah ya kaddare kunama ta halbi sarkin gari. Duk wasu suka ce ba su da ba su yi wani abu sai an yi shi. To wannan yana daga cikin misalai da malam ya ce mana domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ruƙuya, ya yi umarni da yin ruƙuya kuma ya halatta ta. Shi da kanshi ma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam Jibril alaihi salam ya taɓa mai ruƙuya ba ya da lafiya, ya mai tawada. Sai malam ya ƙara da cewa fa an Auf ibn Malik radiyallahu anhu qala kunna narqi fil jahiliyya فقلنا يا رسول الله كيف ترى في ذلك؟ فقال أعرضوا علي رقاكم لا بأس بالرقى ما لم تكن شركا. Sai malam ya ba mu misali na cewa ai lalle ruƙuya in dai babu shirka cikin ayoyin Qur'ani ce da sauransu halat ne. Annabi ya halatta, sai ya kawo dalili daga cikin dalilai. Ya ce an samu hadisi daga Auf ɗan Malik, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce kunna narqi fil jahiliyya, mun kasance muna yin ruƙuya a jahiliyya kamin aiko ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da musulunci. To bayan musulunci ya zo, sun musulunta, ya ce fa qulna ya rasulullah, sai muka ce ya manzon Allah, kaifa tara fi dhalik, me za ka ce a cikin ruƙuya da muke yi? Faƙala, sai manzon Allah ya ce aqribu alayya ruqakum, ku bijiro min da ruƙuyar da kuke yi in ci, ma'ana ku karanta in ci abin da kuke faɗi. Ya ce la ba sabin ruqa ma lam takun shirka, ba laifi da yin ruƙuya in dai bata kasance ta shirka ba. Kaga hadisi ne ingantacce, ruwaya ce ta Imam Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ba laifi ruƙuya in dai ba shirka ciki, tawada in dai ba shirka ciki, to ba komai, ya halatta ne. Qala Suyuti, Imam Suyuti ya ce wa qad ajma'a al-ulama ala jawaz ruqa inda ijtima'i thalathati shurut. Yace hakika malamai kansu ya haɗu akan halaccin ruƙuya, tawada, karanta ma marar lafiya ayoyin Qur'ani ko addu'o'i da suka zuwa ingantattun hadisai ko sunayen Allah ko sifofin shi. To malamai kansu ya haɗu akan yin wannan inda ijtima'i thalathati shurut, lokacin da sharuɗa uku suka haɗu, suka cika, suka kammala ga ita ruƙuya da za a yi ko ake yi. Sharadi na farko, an takuna bi kalamin Allah aw asma'illahi wa sifati. Sharadi na farko, ruƙuya ta zama da sunan Allah, abin nan da kalmomin Allah ake yi, shine ayoyin Qur'ani. Aw bi asma'illahi wa sifatihi, ko kuma da sunayen Allah da sifofin shi. Kaga sharadi na farko. Sharadi na biyu, an takuna bi lisanil abdi, ta zamo Da larabci ake yi ta. Wa ma yu'rafu ma'ana, da kuma abin da ake sani ma'anar shi. Ko da ba larabci ba ne, wani yare ne, a in ba ko da ba larabci ba ne za a yi ne da wani yare, to ya zamana abin da za a karanta yana da ma'ana. In aka ji yare, ɗan yare kaza za su ce, "Eh, wannan Hausa ce, ga abin da ake nufi, ga abin da ake nufi. Ya Allah ka tafiyar, ya Allah ka warkar, Allah ka miƙar, Allah ka tayar." Kaga akwai ma'ana. Ko dai ta zamo da larabci, ko ta zamo da harshe ko yaren da yake ana sanin ma'ana shi, ko da wasu ba sani ba, ko da kowa bai sani ba, to su masu yaren sun san abin da ake nufi. Idan ruƙuya ta zamo a to ga na uku, malam ya ce wa an yu'taqada anna ruqyata la tu'athiru bi zatiha, kuma a kudurta a zuci shi mai yin ruƙuya da wanda ake yi ma da ƴan uwan wanda ake ma ruƙuya, a kudurce dukansu su kudurta a zuci cewa la tu'athiru bi zatiha, ita ba ta tasiri da kanta, ita ruƙuya ba ta tasiri da kanta, bal bi taqdirillahi ta'ala, sai dai tana yin tasiri ne da kaddarawar Allah madaukakin sarki. Waɗannan su ne sharuɗa guda uku. In ruƙuya ta haɗa su, to shi kenan ta halatta. In ba ta haɗa su ba, to ruƙuya ba ta halatta. Ta zama haramtacciyar ruƙuya ke. Duk ruƙuyar da ba da ayoyin Ƙur'ani za a yi ba, ko da sunayen Allah da sifofin shi, ko da addu'o'i da suka zuwa ingantattun hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da yaren Larabawa, ko wani yare wanda ake sanin ma'anar abin da ake faɗi, to wannan ruƙuya ba ta halatta. Ko lokacin da mai ruƙuyar yake jin shi, shi ke warkarwa da kanshi. To da ka je kana nema ko ka kai mara lafiya, ka ji mutum ya ce, "Ai an ƙare, tun da wani ya zo nan, ko Allah bai so ba yana tashi," ko "Ai shi kenan wani tun da an kai so da shi wurin mu, shi kenan matsala ta kawo," to ka ƙara maka. Ba malami ba ne, boka ne. Ko da kana mai kallon malami boka ne, in ma ba boka ba ne to jahili ne. Ka ƙara gaba. Allah ya sani. Wannan su ne sharuɗa ɗin guda uku da ake son ruƙuya ta haɗa. In ta haɗa su, shi kenan ba matsala. Malam ya ce wa kaifiyatuha, yadda ake yin ruƙuya ne, an yuqra wa yunfasa ala al-marid, shine ayi karatu a tofa ga mara lafiya. Aw yuqra, abin nan, aw yuqra fi ma'in wa yusqahu al-marid, ko ayi karatu a cikin ruwa sai a shayar da mara lafiya ruwan a bashi sha. Kaji biyu. Kama ja a fi hadisi Sabit ibn Qais, kamar yadda ya zo a hadisin Sabit ɗan Qais, Allah ya kare yarda da shi. Sabitu ya ce, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam akhadha turaban bi Butuha. Ya ce lallai annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ɗibi ƙasa a Butuha, ismu makanin ne, sunan wuri ne. Da ya ɗibi ƙasa turɗa ga ta wannan wurin, faja'alahu fi qadahin, sai ya zuba ƙasa cikin wani kohi. Summa nafasa alaihi bima'in, sannan sai ya yi tofi ciki, ko ka ce ya numfasa ciki kuma tare da ruwa. Ga kohi an sa ƙasa an zuba ruwa, sai annabi ya numfasa a ciki. Wa sabbahu alaihi, sai ya zuba ma shi Sabitu wa'annan ruwa ne. Meye numfasawa ko tofi? Shine mutum ya kawo kofi ko kwano ko abu ya rinka karatu, wannan abin tururin baki ne yana shiga ciki. Haka ake yake ji ana cewa annafas fil ma, ba ana nufin kai karatu ka kare kai cikin ruwa ba, ba shi ba ne. Inda ake tofa a shafa sai da aka yi kwana karatun kul huwa, falaki, nasi na ake tofa a shafa.
Wanda bai da lafiya zazzaɓi, ka karanta ka tofa a tafin hannunka ka shafa jiki ne. Amma inda ruwa za ka karatu, to sai dai ka tara abin karatun nan a bakinka, ka yi ta karatu, tururi tururin abin da kake karantawa yana shiga ciki. In an kare a bashe shi. Da kaga mutum na karanta yana tofawa ga ruwa, shi ke nan an taɓa ruwa, bai gane ba, bai san abin da ake yi. Wannan ruwa ba ta yi, ba ta yi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haka, bayan ya kare sannan sai ya ba abin da ya zuba wannan ruwa ga shi mara lafiya, ruwan da yake akwai ƙasar mutuhana ciki da kuma abin da ya karanta, tururin baki ne na shiga ciki. Ka gani? To wannan shi ne kafiya yadda ake yin rukuya. Malam ya ba mu abin nan sifa daga cikin sifofi yadda ake yin rukuya. Kaga na farko shi ne a karanta a tofa ma mara lafiya. Ka yi karanta abin da kake karanta, sai ka tofa da tafin hannunka, sai ka shafe jikin mara lafiya tun daga kan shakawa, ko kuma ka kamo shi ka kai ne ya zo kusa da kai. In ka karanta ka karanta, sai ka tofa mai ga kai ko ka tofa mai ga jiki. Ana yin wannan. Kaji nau'i na ɗaya. Sannan na biyu, malam ya ce ko a yi karatu a cikin ruwa, in an ƙare sannan a ba mara lafiya ya sha. Ɗibi ruwa ga kofi ko wani kwano, a tara baki ana karatu, a sa kofin gaba ɗaya baki na ciki ne, illa bai taɓa ruwa, duk abin da ake karantawa tururin na shiga ciki. In an kare sai a bashe shi. In sun yi mai kaɗan, ba laifi a ƙara wasu ruwa ciki, sai a bashe sha. Amma dai ba a yi da ruwan sanyi wanda aka sa cikin firij, ba a yi da wanda aka dafa ga wuta. Ruwa ruwa, ba a yi ga pure water, ba a yi ga suwa. Ruwa ruwa na rijiya ko na bohol ko na sama ko kwara ko teku ko zanza. Ruwa ruwa waɗanda ba wani abu da ɗan adam ya yi kai kawo ciki, su ake yi. Ba a ɗauko suwan wata ko fafu, mutum ya ce shi ruwan gora sa sha ciki a kai. To ka gane shi ba sai ku samu da mulalle irin kai ku bana mutum juna lokaci. To ana yin wannan. A bayan shi, wannan su ne misalai biyu ma da ba. Ana karantawa ga kunnen mara lafiya. Ana samun kunne na dama, ba gefen hagu ba, kunnen gefen dama. Mai karatu ya aza baki ne ga kunnen, ya rinka karatu da murya, sauti maɗaukaki, ma'ana da daga sauti da daga murya. Duk ayoyin Ƙur'anin da ake karanta suna shiga cikin kunnen mutum, suna yi cikin jiki. Ana yin wannan. Na'am. Bayan shi sai malam ya ce muna annabu sani, nau'i na biyu na ruka. Kaga yanzu an kare da wannan ko? Rukuya wanda take halattatta, gashi nan malam ya gaya mana. Sai ce annabu sani, nau'i na biyu na rukuya, malam ya khlu min shirki, ita ce rukuyar da bata wofinta daga shirka ba, bata rabu daga shirka ba, ta kuɓuta daga shirka ba. Wato rukuyar da yake akwai shirka ciki da Allah. Malam ya ce wa hiya ruqa allati yusta'anu fiha bi ghayrillah. Ya ce ita ce rukuyar da ake neman taimakon wani Allah a cikinta. Kamar yaya? Malam ya ce min du'a'i ghayrillah, kamar kiran wani Allah, wal istighathati wal isti'azati bi, da kuma neman agaji da neman tsari da shi wani Allah, kowane ne, karkaci da kowa, duk wanda ba Allah ba, to da an nemi agaji ko tsari da shi ko aka kira shi da sunan wani ruwa ake, wannan shirka. Kowane ne. Ga misali nan malam zai baka. Malam ya ce karruka bi asma'il jinni, kamar yin rukuya da sunayen aljannu. Mutum bai da lafiya wai, ana nema mai lafiya wai, ko kuma tsari kan wani rashin lafiya ya samai, amma kuma sunan aljannu ake kira.
Da aljannu ake neman agaji, da su ake neman tsari, wannan shirka ne da Allah. Ba a yi. Duk mai alaƙa mu'amala da jinnu wajen warkar da rashin lafiya ko ba da tsari, kowane ne mushriki ne kuma kafiri ne. Duk wanda ake yi ma, ake nema ma lafiya da shedanun aljannu ko tsari a jikin shi ko gida ne ko dukiya ce ko mene ne, jinnu, an tashi. An kafirta ka, kai ka san kafiri, ka dai sake kalmar shahada ka wawwace wannan abin da kake a kai ne, wallahi ka kama gaban ka ko matsala ta ce ma. Ka ji abu na farko. Ruqya wadda ake neman taimakon wani Allah a cikinta. Sai malam ya baka misali wace iri ake neman taimakon Allah a cikinta. Ya ce kamar kiran wani Allah da neman agajin shi da neman tsari da shi, shi ne kamar yin ruqya da sunayen aljanna. Wa bi asma'il mala'ika, kaji na biyu, ko yin ruqya da sunayen mala'iku. Da kaga mala'iku bayan Allah ne na gari. Wal anbiya, ko kuma yin ruqya da sunayen annabawa, was salihin, da sauran bayan Allah na gari wanda ba mala'iku ba ne, ba annabawa ba ne. Malai ce fa haza du'a'u li ghayrillah. Wannan kiran wani Allah ne madaukakin sarki, wa huwa shirkun akbar. Kuma wannan shirka ce babba, mai fitar da mutum musulunci ta mai da shi kafiri riddadde. In mutum ya mutu haka yadda Fir'auna bai fita wuta, wallahi haka nan mutum bai fita wuta. Kaji ko mala'iku kaji mutum wai wani bai da ya zo da ya Jibrilu, ya Mika, ya Isa, ka tasowa kawai ka ci kaya. Jahili ne, alal aƙalla ke da kace jahili na, in ba shi ba mushriki, ko kani da ko dan diba ko dan tsafi. Ba a yi, kawai ayoyin Qur'ani su ake karanta, ko addu'o'i da suka zo a ingantattun hadisan manzon Allah, ko sunayen Allah da sifofin shi. Shi ake yi. Ka gani? To malam ya ce irin wannan ita kan shirka ce. Aw yakuna bi ghairi lisanin arabi, aw yakuna bi ghairi lisanin arabi, ko kuma ruqya ta zama da wani harshen larabci, aw bima la yu'raf ma'ana, ko kuma ruqya ta zama da abin da ba a san ma'anar shi ba. In dai ba da larabci za a yi ba, to a yi da yare na ɗan adam, wanda duk wanda a cikin wannan yare shi gaba da aka zai ce, eh, suna Allah ne ake kira, Allah ne ake cewa ya warkas, ya tayar, ya walwala kaza, ya yi kaza. Amma ba larabci ba, kuma yare abin nan ba wanda ya san abin da ake faɗi, walant wanda kowa aka yi wanda sun wani irin yare ne, to ba a yi wannan. Ita ma irin wannan ruƙuya ba a yi, haramun. Aw ma la yu'rafu ma'ana, mun kare wannan. Li'annahu yukhsha an yudkhalaha kufrun, an yadkhulaha kufrun aw shirkun wa la yu'lamu an. Missa ba a yi ruƙuya sai da yaren larabci ko da wani yare wanda ake sanin ma'anar shi, wanda aka san ma'anar shi. Ya ce li'annahu yukhsha, domin ana jin tsoron an yadkhulaha kufrun aw shirkun, kada kafirci ko shirka shiga cikin ruƙuya, wala yu'lamu an, ba a sani. Kaga larabci, balarabe ya san me ake nufi. Wanda ma ba balarabe ya koyi larabci yana jin ya san me ake faɗi. Don haka da zarar ana kiran wani ba Allah ko ana zagin Allah ko annabawa, ya sani, zai ce kai. To haka nan in ba larabci ba ne, ko wani yare ne, Hausa ne, Turanci ne, Faransanci, in dai yare ne cikin yaren ɗan adam, to za a samu wanda ya san ma'anar abin, ko da ba ɗan yaren ba ne. To malai ce kaji abin da ya saba a yi don kai ya zan akwai shirka ciki da Allah ko kafirci, amma kuma ba tare da an sani ba. Ya ce fa hadha nau'u min ar-ruqyati mamnu'un, wannan nau'i na ruqya an hana shi. Irin shi ne muka karanta a Nurul Albab na mujalladi ko da ya gaya mana cewa wani Bayahudi ya ji wani musulmi Yana ta ambaton wasu kalmomi, shi an ba shi akan neman tsari a matsayin ruƙuya. Sai dai Bayahude ya rinka dariya. Ya ce mai kana da kana zagin Allah da addini kan ka sani. Mu da iyaka cikin nuna ba mun karanta tun kamin a fara aikin masallaci. In ba ku manta ba. To kaji abin da ake masa. Haka Maliku shi ma ya faɗa, ya ce ba a yi saboda kan mutum ya je yana faɗar abin da yake kafirci ne mutum bai sani ba. Kuma da yawan da suke yin ruƙuya ba da wannan abin da suke kenan masu alaƙa da jin. Jinnun shaidanun sai su ba su abubuwan da suke kafirci. Zagin Allah ne da annabi da addini, ko kuma kiran wasu shugabanni ne nasu, sai ya zama mutum yana neman taimako da agaji da tsari da aljanna, sai su mai da mutum kafiri kamar yadda suke. Ko a sa mutum ya rinka zagin Allah ko zagin addinin musulunci ko annabawa, shi kenan sai mutum ya kafirta. Don haka ba a yi. Wannan ɓangare na farko ya ƙare, abin nan kai ɓangare na biyu shi ma ya ƙare na abin da ya shafi ruƙuya. Kaga da wannan in mun gane wannan za mu gano kenan ba kowace ruƙuya a haramtatta ba, ko ba kowace a halattatta ba. Akwai halattatta, akwai haramtatta. Don haka in ka ji mutum da sunan malanci ya ce ba a yin ruƙuya, shirka ce da Allah, bokanci ne, ka ce a'a da jikin Allah. A dai rarrabe mu jiya. Da ka ji mutum da sunan malanci ya gama ya ce ai ba a yin ruƙuya, duk ɗan ruƙuya boka ne, ruƙuya bokanci ne, to ya yi kuskure. Ya yi kuskure. Sannan ba a ce da kaji malami ce kowace ruƙuya halarci, shi ma ya yi kuskure. Ba a cewa kowace ruƙuya haramun, bokanci, kafirci, ba a cewa kowace ruƙuya halal, sai dai a ce a ruƙuya na biyu ce, akwai halattatta, akwai haramtatta. Wannan shi ne. In mutum ya tsaya ga wanda a halattatta, ko ka ce haram ne, ko ka ce kafirci ne, shirka ne, bokanci ne, bai mai da abin haka. Sannan in mutum ya kada kai da cikin haramtatta, ko ka halatta mai bai sa ta halatta. Don yan adam ba su ke halatta ba, Allah shi ke halatta kuma shi ke haramta. Wannan shi ne abin. To sannan dole ne waɗanda ake marukuya da masu kai nasu wajen rukuya dole su kula. Dole ka san wa zai yi mana ka rukuya, ka san wa zai yi ma rukuya. Mutum ya kula da wannan. Ana neman wannan ne wurin malamai na Allah, malamai na sunna, da ɗaliban ilimi na Allah na sunna, gare su ake yin wannan. Sannan gwargwadon imanin mutum da tsoron Allah shi da bin rukuyar yadda aka ce a yi a shari'a, gwargwadon yadda take tasiri. Gwargwadon yadda take tasiri. Mu lura da wannan. Ko da mutum bai bokanci bai ko mutum bai da rukuya sana'a, to ka kiyaye. Ka rinka sa waɗanda su bai da rukuya sana'a su rinka mana rukuya. Don mutum riga ya buɗe shago don rukuya kawai. Da an zo wani na da jin kaza kaza shi ta 30,000 ne. Iri nau'i kaza ce ta wannan 50,000 ne. 70,000 ce ga akwai kafin ma a taɓa naka sai ka ba da 10,000 ko kaza ka yi taɓa su irin mai. Kasuwanci suka bai da abin. To rukuya na tasiri ne ga wanda ke yi ma Allah. Ba shago guda ba, shi harka ta yake. In ta kama dole zai je yi. In ba ta kama dole ba bai yi. Ko ta kama dole za a gama yana kauce-kauce yana so ya fita. To irin su ake son su rukuya. Amma da sai an yi jinga ko mutane sun riga sun buɗe senta suna neman ina masu jinnu, ina masu sihiri, ina masu ainu su zo a walwale, ka kiyaye. Illoli ne, shi sa kaga mara lafiyar mu masu jinnu da sauransu a ɗauki lokaci mai tsawo ba a warkewa. Domin wanda ake kira suna yin ko ake kai mara lafiya wurin su yi rukuya, wasu su yan 419 ne, wasu bokaye ne, wasu kuma kasuwanci suke yi. Illa ne. Allah madaukin sarki ya sani. Rukuya kan ta kware kaje da ake, kuma duk mai yin ta za ka ga yana ba da sharuɗa da ƙa'idodi. Na farko dai bai mai ta sana'a. In yana da buƙata in an ka bashi sannan ka bashi ya karɓa, bai da buƙata ko ka bashi ce bai so. Yana da buƙata ya ce ya karɓa, kamar da muka ji sabon annabi su yi gashi sake can da kunama ta harba. Sannan za ka ga ya sa ƙa'idoji wanda za a yi maɗin da waɗanda an nasu, sai ya ɗan ja hankalinsu zuwa ga tauhidi, su mai da abinsu zuwa ga Allah, warkar ba gare take ba. Kuma za ka ga yana lura da yadda zai rubuta, da ya ga akwai wasu abubuwa da shari'a ta hana aje, zai ce ba a yi. Da kaga mutum na rubuta ɗakin ka ko ɗakin ki da hoto manne, free hand sketch ko fine art ko wani enlargement na kaza a falo ko a ɗaki, an tashi. Babu mai raba gidan da aka hotuna da shaidanun aljanna. Abadan ka faɗa ko ba haka manzo Allah ya faɗa. Ko mala'iku na rahama ba su shiga wannan wuri. Da kaga mutum wai ruko ya kai mutum da laya a jiki ne kuma yana rukuya a sha ko wace da kuma wannan mutum lokaci ba a yi. Wannan dai suna cikin abubuwan kula, duk da ba shi ake wanda yana da nashi ɓangare. Don haka mu lura da wannan. Sannan rukuyan nan ba kowa ka kada kai a cikin ta ba. Da dama cikin maza da mata da matasa da magidanta da sauransu suna kada kan saboda mutum ya san ayoyi da ake karantawa masu tasiri ga jinnu, ayatul ruqya. Mutum ya ji matsalar jinnu, hihi zai ce a kawo, ko shi da kai ne je ya fara ta karatu. Akwai matsala. Akwai matsala, ba haka ne ake yi. Don haka masu ruƙuya su masu kula, abubuwan suna da ƙa'idodi, akwai abubuwan da ake so kai da kanka mai ruƙuya ka kula da su. Ya zan gidanka tsare kake da irin abubuwan nan, matanka da ɗiyanka tsare ake. In ba shi ba za a samu matsala. Za a rinka harka za ta zama ci gaba mai gina rijiya. Ka gani? Dole akwai abubuwan da ya kamata mutum ya sani akan wannan. Akwai littattafai da ya kamata mutum ya karanta kafin ya shiga matsalar ruƙuya. Ba haka nan ne ake faɗawa da bai da lafiya ya zo a yi kaza. A'a, ba haka nan ake yi. Musamman ruƙuya ta matsalar jinnu da sihiri, musamman wa'annan, musamman su. Amma na rashin lafiya don ka san ga addu'o'in da ake karanta a shafa mutum ko a tofa, wannan abu ne mai sauƙi. Matsala ta jinnu ko sihiri, to ka kiyaye kanka. Ana samun matsala ƙwarai da gaske. Da dama mutane ba haka suke. Wani sai ya jawo ma mata ne jinnu, wani ya jawo ma ɗiya ne, wani ya tura ma uwa ce ko uba ne su, wani ya jawo ma kai ne matsala wajen kasuwanci ne ko gida ne. A can kana yin kaza kawai, duk bayan wata guda sai ka gidanka ya kama da wuta gobara. Waɗannan shaiɗanun aljannun da kake zuwa kana yi maka da kai baka tsare kanka da gidanka ba, akwai abubuwan da ya kamata ka kiyaye kanka a kansu. Baka sani ka faɗa kawai ka san abin da ake yi. Ko shaiɗanun aljannu su mishe ka boka, ana yin haka. Saboda ba san abin da ake yi. Su mai da kai boka, sun gane ake wannan daga tattauna da kai da su, sun san ƙarya ne wallahi, ayoyin ka sani ba ka da ilimi abin da ake yi. Alal aƙalla ya kamata irin littafin abin nan Wiqayatul Insi min al-Jinni wa Shayatin da As-Sarim al-Battar da irin su Alamul Jinn da irin su abin nan Talbisu Iblis da irin su At-Tibbun Nabawi, irin waɗannan littafai ya kamata a ce ka karance su. Kuma karatu da gaske gaske, an karanta ma, an yi ma bayani, malami ya kwanta ya daba, ka je ka yi ta nazarin abin da ka gane ko ba gane ba ka tsallake. Ka fahimce su, sannan abin da a ciki da aka ce mai ruƙuya kula, ka tabbata kana kan wannan abin. Iyalin ka haka ne, kaza kaza haka ne. To sai ka shiga. In ba shi ba za a samu matsala. Aka yi ta yawa duk ka kaya ba hannu da gawa ba mashi. Ko duk su hauka da yanka. Ko a hana ma kwana cikin gidanka. Ko duk ka aje kuɗi su kekece su. Sai an baka kuɗi kaza ka zo ka iske babu su. Su ne. Saboda gidanka bai da tsari. Kai ma baka cancanci abin ba. Ka addabe su wani wuri, ok, sai su dawo wuri. To aka ba kuɗi 300,000 ka zo ba ka zo ka iske an musu kitar takardar wasiƙa. An aje 300,000 ga sunan gaba ɗaya an jinjina aje. Ko komi ka aje ba ka gani, duk abu mai muhimmanci haka ba ka aje ko ka aje sai ka zo ka tafi da ba. Ko su mai da ɗiyanka mata mazinata, su sa su suna biyar maza. Ko su mai da matanka mazinaciya, ba abin da ba su yi. To a kula, ko kai da kanka yau da gobe su zo su shige ka, Za su bi sawunka a hankali yau da gobe, da mun baka san abin da ake, baka san lagon su, baka san dibilwa ta su ba. Yau da gobe sai su shige ka. Shi kenan su gina ne kwatto su ce su dai mutu tare da kai. Ai a tsala ba su ta duk abin da aka yi da su da kai a mutu. Ai ka nan ka sawa ne su, ka nan ka samu su kaza, duk abin da za a yi dare ba ya dole a baka su. Don kula da wa'annan abubuwan da damar mutane suna wannan. Kawai wani ya hana ce a turo ko ya an faɗa mai su an yi kaza, to ya dai gida da ake ta jini baka sani. Kana yi karatu jin ya zo ya ce masu maganganun ƙarya ko ya nuna ma ai wane ne ya yi kaza, ai bari ba mu taimaka ma da kaza, ai ga ma magani kaza ne ba bayan kaza kullum magani an kada aka ba mu ciwo kaza zai warke, kuma ka ka bayan ya warke. A hankali a hankali sai su mashe ka kuka, sai su kafin ka shi kenan, su ta dariya suna tambaya ka san da ke don ka shiga sharo ba sharo. Don lura da wa'annan abubuwa. Allah ya sani. A bayan shi sai malai ce mana at-tama'im, sai kuma at-tama'im abu na biyu kenan, saniya abu na biyu at-tama'im la mala ya ce wa hiya jam'u tamima, jam'i ne na at-tamimatu. At-tamimatu la ya guda, at-tama'im layu da yawa. Daga an kare gefen abin da ya shafi rukuya. Sai ya ce wa hiya ma yu'allafu bi a'naqi shibyan li daf'il ayn. Abinda ake nufi da at-tamima laya, in baka sani ba, ya ce shine abinda ake ratayawa ko ake sarkafawa bi a'naqi shibyan, a wuyan ƙananan yara, li daf'il ayn, domin tunkuɗe kandun baka baki, shi muke ce ma abin nan kandun baka da Hausa. Wa kad yu'allafu ala al-kibari min ar-rijali wan nisa. Ma da ya ce kuma akan rataya ma manya, maza da mata, cikin maza da mata, ba sai yara ɗaya ba. Wani ma za ka gani da laya ta ga wuya, wani za ka gani da karu ne a kugu, kaka har da shikoki da kugu ne dama-dama da karu. Wani za ka gani da dakatai a damce, wani za ka gani ma da yadda ka ce nan da kake gani ana ɗora agogo ko abin hannun mata, ka za ka gani da karu ne ga hannu, ya aka yi wani ya nasa nasa shi ne tabbata. Wannan duk yana cikin abin gefen layi ba a yi. Wani ba shi aka yi sarƙa mazauni, wani ya gina rami tsakar gida ya sa, wani a ɗaki, wata a gashin kanta zo wani take sa, wata cikin ido, wani ma cikin mota ta ce sarƙa ma wani wuri, wani a shago ne, wani kaza, duka ana yi. Duk wa'annan abubuwa su ake kira layu. Da wasu muna da su, akwai layu, akwai karbu, akwai daga, da sanin da ana. Duk abin da ka san ana ratayawa ko ana sakawa ko ana ɗora ko kaza, yana cikin ba a yi mana rashin sanin shari'a ne, ba a yi mana. Ga muna zuwa. Malam ya ce wa huwa ala nau'ain, ita ma laya nau'i biyu ce. Annawul awwal min at-tama'im, nau'i na farko na layu, ma kana min al-Qur'an, la yadda an kai da Qur'ani zalla. Wata sura ce daga cikin surori aka rubuta, ko wasu surori, ko wasu ayoyi, ko wasu hizanni da ka buɗe zaka Qur'ani ne zalla daga farko har ƙarshe, kila ayatul kursi ko kul huwa da falaki da nasi misali wani. Sai malam ya ce bi an abin nan bi an yaktuba ayatin min al-Qur'an, shine mutum ya karanta wasu ayoyi na Al-Qur'ani, aw min asma'illahi wa sifati, ko mutum ya rubuta wasu sunaye da sifofi daga cikin sunaye sifofin Allah, wa yu'allikaha, sai mutum ya saka su ko ya rataya su, lil istishfa'i biha, domin neman waraka da waɗannan layu da aka yi da ayoyin Qur'ani ko da wasu sunaye da sifofi na Allah. Kaji nau'i na farko, mala ya ce to fa hadha naw'u qad ikhtalafa fihi ulama fi hukmi ta'liqihi ala qawlayn. Mala ya ce to wannan nau'i na laya, layar da aka yi da sunayen Allah da sifofin shi ko Qur'ani zalla, ya ce hakika malamai sun yi saɓani a cikin hukuncin rataya abin a cikin hukuncin rataya irin wannan laya ala qawlaini, bisa maganganu. Ka kula, laya Qur'ani zalla, ayoyin Qur'ani, Ba kowace irin laya ba, laya ayoyin Qur'ani zalla ko sunayen Allah da sifofin shi. Ƙari wanda malam bai kawo ba, laya da ya buɗe za a ga wasu wata addu'a ce a cikin ko addu'o'i da suka zo a ingantattun hadisan manzon Allah. To irin wannan malam ya ce to malamai sun yi saɓani dangane da rataya ko saka irin wannan laya. Saɓani maganganu guda biyar ce. Alƙawul awwal aljawaz. Magana ta farko daga cikin maganganun malamai shine halarci. Wasu malamai sun ce irin wannan layar ta halatta a rataya ko a sarƙafa. Wa huwa qawlu Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Malai ya ce wannan ita ce magana Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Allah ya kare yarda da su. Wa huwa zahiru ma ruwiya an Aisha, kuma shine zahirin abin da aka rawaito daga Aisha radiyallahu anha. Wa bihi qala Abu Ja'far al-Baqir, kuma da wannan ne baban Ja'far al-Baqir, ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa. Kaga an samu sahabbai biyu da kuma tabi'i guda ko yawa. To wa Ahmad abin nan, wa Ahmad abin nan, wa Ahmad bin Hanbal fi riwayatin an, da kuma Imam Ahmad bin Hanbal a cikin wata riwaya tashi, yana da riwayoyi biyu. A cikin wata riwaya tashi, kaga cikin al'aimatul arba'a, kaga ka samu Imam Ahmad bin Hanbal a wata riwaya tashi. To wa'annan sahabbai biyu da tabi'i guda da jagora daga cikin jagororin musulunci guda sun tafi akan suka ce laya ta Qur'ani zalla ko sunayen Allah ko sifofin shi ko layar da aka rubuta addu'o'in da suka zo a ingantaccen hadisin manzon Allah, sun ce jaiz, ta halatta. Ta halatta ana iya sarkafa ma yara ko mutum ya sarkafa namiji ko mace. Sai malam ya ce wa hamalu hadithan warida fil man'i min ta'liqi tama'im ala tama'im allati fiha shirkun. Sai suka ɗauki wannan hadisin wanda ya zo a cikin hani dangane da sarkafa layu, abin nan, min ta'liqi tama'im, na sarkafa layu, ala tama'im allati fiha shirk, suka ce a hanin shine layu da suke akwai shirka cikin su. Mun ji abin ko? Ai kaga muna da hadisin Abdullahi dan Mas'ud, gashi nan kasan malaka wanda annabi ya ce inna ruqa wa tama'imu wa tiwala shirkun. Da sai suka ce wannan tama'im din da annabi ya ce shirkun, su waɗannan da muka ji mata ce sun ce halal ne, sai suka ce eh, layun da yake na shirka ne ba Qur'ani ba. Sai suka ce hadisin abin da yake magana akai kenan. Alƙawar tsani, magana ta biyu daga cikin maganganun malamai dangane da laya ta Qur'ani zalla ko sunayen Allah da sifofin shi zalla ko layar da aka yi da addu'o'i da suka zuwa ingantattun hadisan manzon Allah. To magana ta biyu suka ce almanu min zalik. Magana ta biyu wasu malamai suka ce an yi hani daga wannan laya, kowace iri ba a yi, kowace iri shirka ce da Allah. Kaji magana ta biyu. Wa huwa, to su a wannan magana, wa huwa qawlu ibn Mas'ud wa ibn Abbas wa ibn Abbas. Wannan ita ce magana Abdullahi ibn Mas'ud da Abdullahi ibn Abbas. Kaga nan ma ga sahabbai guda biyu kuma da kai a ilimi su ma. Yace wa huwa zahiru qawli Huzaifa, kaga sahabi na uku, kuma shine zahirin maganar Huzaifa wa Uqba bin Amir, da kuma Uqba dan Amir. Uku kaji uku kuma ko? To sannan wa ibn Ukaym, da kuma dan Ukaym daga cikin magabata. Wa bihi kana jama'atun min at-tabi'ina, kuma wannan ita ce maganar da wasu mutane daga cikin tabi'ai suka faɗa. Minhum ashabu ibn Mas'ud, daga cikin su akwai almajiran Abdullahi ibn Mas'ud. Nan sahabbai huɗu da kuma tabi'ai daga cikin almajiran Abdullahi ibn Mas'ud. To sannan wa Ahmad fi riwayatin ikhtaraha kathirun min ashabi, da Imam Ahmad da mutum ya ce wa fi riwayatin la, to ga wata riwaya ta biyu Imam Ahmad kuma da magana ta kai la ya kauce mutane.
To wannan din fi riwayatin ikhtaraha kathirun min ashabi, a cikin wata riwaya wadda zai yawa daga cikin ɗalibai ne, almajirai ne, ita suka zaba, ba wancan ta farko ba. Kare fi riwayatin ikhtaraha kathirun min ashabi wa jazama biha almutaakhirun, malaman da suka biyo ƙarshe suka zo daga baya, to su kan sun riga sun yanke hukunci akan haka cewa ai haka ne, la la kowace iri ba ta halatta. Kaji ko? Amma magana farko, malamai da suka zo daga baya ba a ce sun yanke cewa ya ana yi. Amma a nan kaji malamai sun fi yawa, sahabbai ma sun fi yawa a nan. To missa suka yanke akan wannan? Ya ce wa tajju bima rawahu Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, sun kafa hujja, sun kafa dalili da abin da Abdullahi dan Mas'ud ya ruwaito. Qala, dan Mas'ud yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa inna ruqa wa tama'im wa tiwala shirkun. Inna ruqa, lalle ruqya, wa tama'im da layi, wa tiwala da abin da mace ke yi don namiji ya so ta, da abin da namiji ke yi don mace ta so shi, shi ne tiwala. Maganin soko, maganin farin jini. Mun karanta irin nuru da ba mujaddadi ya faɗa, duk wanda ta kuskura ta yi wani ɗa namiji magani ya so ta, ta ya so ta ko bai so ta. Duk wanda ya kuskura ya wata ɗiya mace magani don ta so shi, an tashi. Kayi aya kai da Allah shi kenan. Nura ba mujaddadi ya faɗa, mun karanta ne. To ka gani, shi ne na wacce wala, shi ake nufi da tiwala. Duk abin da mace wai za ta je ta yi wani miji ya so ta, ko wani jini da ake cewa, ko wani miji namiji ya yi mace kaza, wani ma mace ba ta so dai, sai a ce bai magani ya kafe ta. Wata da ta shigo gida ba ta wani ana ka kafe aljanna. A wannan mai fitsari da kashi da jinin haya ya ka morewa kenan gidan duniya. Abadan da ka mutu an tashi. Yadda Fir'auna bai fita wuta, ba ka fita wuta. Sai in ka ce ka fita wuta ka mashi da kana wasu. Ba a yi. Ka subhanallah. Kai yanzu da dama iyayen mata sun ɗauki ba ma samun miji ba sai da maganin farin jini. Wasu sun ɗauki yana da ɗan mace ko 10 ko kaza, ba ka samun nasara sai ka je an yi ma magani. Da me amfanin ka aure da ba ta son ka? Ita batun ka je a yi ma shirka ba ta son ka, dole babanta ce sai ta aure ka ko mamanta ko wani wanta ko wanta ko kai ba me amfanin auren ta? In dai ka san da kanka ce me amfanin auren ta? Zan gode ma baba, amma dai aure. Ko an zo ɗaurin aure an taru sai ka gano babanta ka son ka ba ta son ka, ka tada hannu ka.